Bismillahirrahmanirrahim. Rashin godiya. Babi na 11. Duk abin da nake dafawa irin wanda yake so ne, so kada ki damu. Kullum aka kawo sai Aishatu ta buga waya ta yi godiya. Ita kuwa Fadila an ga bilis ita ma daina girkin ta yi. Wani lokacin ma kafin Aishatu ta ɗebar wa Huzaifa ita za ta fara ɗiba, duk ta tsince naman ta bar masu kada. Ana gobe Aishatu za ta fita girki, Huzaifa yana aiki a kan kwamfuta a ɗakinta, tana zaune daga gefensa ta ce, "Yaushe za mu je gidan Umma ne da Rano?" Wani murmushi ya yi wanda ya nuna ya ji daɗin abin da ta faɗa sosai. "Aisha, har da Rano za ki je?" Ta ce, "Eh mana, ba garinku ba ne, kuma akwai 'yan uwanka a can. Ni ka zo ka faɗa min su waye closest to you ma a can tun wuri." Ya ce, "Mai ya sa?" Murmushi ta yi ta ce, "Sirri ne." Lumshe idanuwansa ya yi cike da nishaɗi. 'Yan kwanakin da suka yi tare damuwarsa da yawa ta ragu sosai. Ya ɗan jima a haka yana jin daɗin ƙamshin falon nata. Sannan ya ce, "Ki bari sai kin sake karɓar girki." Ta ɓata fuska, "Har gidan Umma? Kin ga yanzu aiki nake ɗan dubawa, kuma gobe ba ke ce da girki ba. Ke ma ba za ki so ranar girkin ki na fita da Fadila ba." Aisha ta yi dariya, "Ba zan hana ba, amma ka tabbatar idan kuka dawo sai dai ka koma ɗakinta, don ban san abin da zan maka ba." Dariya sosai ya yi ya ƙura mata ido har sai da ta kawar da nata tana murmushi. "Aish, kina kishi na?" Muryarsa can ƙasa ya yi maganar. Ta tashi da sauri. "Bari na je na gyara maka ɗaki." Amsar da bata ba shi ba kenan. Sai da ya dawo daga masallaci da magariba ya ce ta shirya su je gidan Umma da Gwammaja. Murna a wajen Aishatu ba a cewa komai. Yau za ta je ta ga su Mama. Dama kullum sai sun yi waya har da Baba ma. Huzaifa yana kallon yadda take ta shiri cike da ɗoki har 'yar waƙa ta rinƙa yi a gaban madubi. Wani turare ta ɗauko mai matuƙar tsada. Anty Sauda ce ta ba ta kyauta tun kafin ta yi aure. Tsaraba da mijinta ya dawo daga Dubai. A ledarsa ma yake ta saka a jakarta. Lace ta sa mara nauyi, riga da zani, sai mayafinta babba wanda ta ɗora a kanta bayan ta kashe ɗauri. Kallonta kawai yake tana saka takalmi ya ce, "Aish, kin yi kyau kamar amarya." Ta ɗan tura baki, "Mai kake nufi, ni ba amarya ba ce? Kin fi kama da." Ta koma gaban miro tana sake kallon kanta. "Da me na yi kama please? Ko dai kayan ba su yi ba na canza?" To sarkin rikicewa, wasa nake, komai ya yi ban da abu ɗaya. Ta ɗago idanuwanta, "Mene ne bai yi ba?" "Ba ki fesa min turare ba, kin san idan mutum baby ne babu wanda ya kai shi shagwaɓa." Ta rasa mai yasa Huzaifa yake son sa ta jin kunya. Tare suka fito, duk sun yi kyau, kana ganin su ka ga masoya masu ƙaunar juna. Ya shiga ɗakin Fadila ya ce mata sun fita. Naman gabanta ta ci gaba da ci hankali kwance. Suna fita ta shiga kicin ta ɗauko taɓarya sai ƙofar ɓangaren Aishatu. Gwammaja suka fara zuwa suka tarar da Baba da abin sallah a waje zai tafi masallaci sallar Isha. Huzaifa ya bi shi, ta shiga ita kaɗai. Mama da ƙannenta sun yi murnar ganinta sosai har Huzaifa suka dawo suna ta hira. Baba ya yi musu nasihar da ya saba a kan riƙon amana da kula da addini. Ga mamakinta kaya ya ɗebo daga but ɗinsa masu yawa ya ba su. Suka yi ta godiya. A mota suna hanyar zuwa gidan Umma ya ce, "Aish, ina son Baba. Yana da kirki ga sauƙin kai. Sai ya tuna min da nawa mahaifin." Ta ce, "Allah ya yi masa rahama, ni na haƙura ya zama babanka daga yau. Shan miya amma." "Meye kuma shan miya, Aish?" Ta ce, "Dama ranar da na fara ganin ka na san kai ɗan ƙauye ne." Ta riƙe haɓa, a ce ɗan Kano bai san shan miya ba. "To me ka sani?" Ya kashe mata ido, "Na san yadda ake. In faɗa?" "Faɗi mana, na san ba zai wuce ka ce ka iya lomar tuwo ba." Sai da mai gadi ya rufe gate ɗin gidan ya ce mata, "Na san yadda ake kissing bakin Aish." Duk da sau ɗaya hakan ta taɓa faruwa tsakaninsu, ranar da aka kai ta, amma babu ranar da ba ta tunawa. Kafin ya gama kashe motar ta fice ta shiga gidan da gudunta. Wannan kunya ta Aish ya shafi sumarsa ya bi bayanta. Umma ta yi murnar ganinsu sosai. Ta ce, "Autan Umma, har ka fara ƙiba." Aisha ta ce, "Dama sunanka kenan, to daga yau na samu." Ya ce, "Haba Umma, mai yasa kika faɗa a gabanta salon ta raina ni?" Yaya Kubura ta ce, "Sai dai kai da ka fiye son girma. Aishatu, zo mu je ki ci abinci." Aishatu ta ce, "Ni dai daga yau Umma ni ce autarki, kin ga ai ya girme ni." Duk suka yi dariya. Ta tambayi su Aliya aka ce Shukuriya ta tafi gidanta da su. Sun yi hira sosai, da za su tafi ta ba wa Umma turaren da ta taho da shi. Tana son ƙamshinsa duk da yana da kwali ana ji. Umma ta yi ta sa mata albarka. Yaya Kubura kuwa sai washe baki ƙannenta ya auro 'yar arziki irin albarka. Sai 10n dare suka koma gida.
Sai dai tun daga ƙofar falo suka ga wurinta a buɗe. Kusan komai na falon an fasa shi babu wani abin mora. Hatta kafet da kujeru an tsaga su da wuƙa. Saboda tsabar tashin hankali Aishatu ta kasa cewa komai. Ƙofar ɗakinta ta kalla an rotsa ta, duk da katakon mai ƙwari ne. Da sanyin jiki ta ƙarasa ciki, abin mamaki ba a taɓa komai ba. Ƙaramin falonta kuwa cike yake da ƙamshi saboda komai na show glass ɗinta ya fashe rugu-rugu. Bakinta ta toshe saboda kukan da yake neman fin ƙarfinta, sai hawaye kamar famfo. Huzaifa kuwa jingina ya yi da abin da ya yi saura na ƙofar falon ya rintse idonsa, ba zai iya kwatanta yadda ransa ya ɓaci ba. A hankali ya buɗe idonsa yana kallon Aishatu. Mayafin da ta sa ta toshe bakinta ne ya hana kukanta ya yi ƙarfi. Tausayinta ya ji sosai. Kukanta yana ƙara ɗaga masa hankali. Zuciyarsa kamar ta fashe don tsananin baƙin ciki. Fita ya yi yana ƙwalawa Fadila kira cikin ɗaga murya. Ko ita Aishatu da take ɗaki sai da ta tsorata. Tare suka shigo da Habu mai gadi. Malam Habu ya ce, "Yallaɓai ka ga ɓarnar da ta faru ko?" Fadila ta ruga da gudu ta rungume Huzaifa tana shashshekar kuka. "Abban Aliya ka ga girman mutumin kuwa? Allah ne ya rufa min asiri da ƙila ma yanka ni zai yi." Iyakar ƙarfinsa ya ture ta don bai shirya jin ƙaryar da za ta yi masa ba. Malam Habu ya ce, "Na zaga bayi kenan na rinƙa jin kamar ana buga wani abu. Ina zuwa na ga Hajiya tana ihu tana kuka ta ce wani ne ya hauro yake fasa kayan Hajiya amarya." Rainin hankali Huzaifa ya faɗa a zuciyarsa. Da ƙyar ya iya cewa, "To kai ka gan shi ne Malam Habu?" "Eh to, na dai ga kamar giftawar inuwa da na leƙa ta taga." Ba don girmansa ba da babu abin da zai hana Huzaifa ɗauke shi da mari, amma sai ya ce, "Tun da ba ka da tabbas ina ganin gara a haƙura da aikin nan naka, idanuwanka sun fara samun matsala." Malam Habu ya ce, "A'a yallaɓai ban ga komai ba amma ita Hajiya a gabanta abin ya faru." Huzaifa bai tsaya sauraron ta ba ya koma ɗakin Aishatu. Tana nan inda ya bar ta a tsaye tana zubar da hawaye. Ɗakinta ya shiga ya rinƙa fito da akwatunanta yana kwashe kayan wardrobe ɗin yana zubawa a ciki. Sai da ya kwashe wanda zai iya sannan ya fara kai su ɗakinsa ɗaya bayan ɗaya. Fadila tana falo tana dariyar mugunta. Ba don shigowar Habu mai gadi ba har ɗakin sai ta lalata. Ganin Huzaifa da akwatuna ta ce, "Lafiya ina kuma za ka kai kayan?" Shiru ma magana ce. Sai da ya gama kwashe su tsaf Aishatu dai ba ta iya cewa komai ba. Ya koma ya rufe ƙofar gidan sannan ya sake shiga ɗakin Aishatu. Ji ta Huzaifa ya ɗaga ta cak kamar jaririya ya zo ya wuce Fadila da ke matsar ƙwallar ƙarya a falo. Bai ajiye ta ko'ina ba sai a kan gadonsa. Ruwa mai zafi sosai ya tara mata a toilet ya sake ɗaukar ta ya kai ta, sannan ya rufo mata ƙofa. Ƙofar ɗakinsa kuwa key ya sa ta waje, ya rufe ta sannan ya tafi ɗakin Fadila. Waya ya tarar da ita tana yi. Jin alamun da mutum a bayanta ya sa ta koma muryar kuka. "Ai Wasila na auna arziki da yau kun ji mummunan labari. Wani ƙato ne." Wayar ya fisge kafin ta tashi ya fara zabga mata belt ɗinsa. Sai da ya yi mata lilis ya ƙyale ta tana ta kwarma ihu. Malam Habu har ya gaji da buga ƙofar gidan. Ita ma Aishatu ihun Fadila ya sa ta yi saurin fitowa daga toilet. Ta ji ƙofar ɗakin ƙam a rufe. Bugu take iya ƙarfinta ta kasa buɗewa. Huzaifa ya kalli Fadila da jikinta ya ruɗu-ruɗu. Cikin fushi ya ce, "Ba ki fi ƙarfina ba Fadila, kina cin darajar aure ne kawai nake raga miki. Amma tun da kin zaɓi haka mu zuba ni da ke shege ka fasa. Kuma wallahi ba ki da girki har sai na gama gyara wa Aishatu ɗakinta. Idan za ki gyara halinki ki gyara, idan kuma ba haka ba ki kama hanyar gidanku. Haba, na gaji da masifarki. Tun kafin na yi aure kike hura min wuta, na yi auren ma ban tsira ba. Ki guji ranar da za ki kai ni bango sai na miki fiye da wannan. Wai ni za ki raina wa hankali ki yi min ɓarna a gida ki ce wani ne? Da gaske ne, ai so zan yi ya haɗa da ke a fashe-fashen." Fadila cikin kuka take masa Allah ya isa. Ya yi gaba abinsa, zuciyarsa ba daɗi. Yana buɗe ƙofar ɗakin ya tarar da Aishatu zaune a bakin ƙofa tana rusa kuka. Tana ganinsa ta ce, "Mai ya sa ka dake ta?" Ya ce, "Kin ga ki samu wuri ki kwanta raina a ɓace yake, I don't want to talk now." Ba ta sake tanka masa ba ganin ya ɗau zafi sosai, kamar ba yanzu suka shigo gidan cikin nishaɗi ba. A haka ya kwanta wurin da ya saba a ƙasa yana ta addu'ar neman sassauci a zuciyarsa, har bacci ya ɗauke shi. Washegari da sassafe ya kira Yaya Zainab ya ce su zo gidansa ita da sauran 'yan uwansa. Aishatu tun da ta tashi take rakuɓe a gefe, fushin Huzaifa yana neman shafar ta, duk da ita aka yi wa laifi. Kafin 9 na safe dukkaninsu sun iso har da Yaya Kubura da ta yi wa Umma ƙarya ta fito. A gigice suke saboda kiran ya yi wuri.
Ba su ƙara gigicewa ba sai da suka ga ɗakin Aishatu. Saddiƙa ta ce, ko ba ka faɗa ba Auta na san Fadila ce da wannan aikin. Wallahi sai na ci ubanta a gidan nan. Yaya Zainab dama halin Umma suka yo ita da Huzaifa wurin haƙuri ta ce, ba haka za a yi ba Saddiƙa, ina Fadilan take? Yaya Kubura ta ce, Allah Yaya in dai za ta fito babu abin da zai hana ni dukanta. Ya take so a yi mata ne? Fadila na jin muryarsu ta kama ƙofar ɗakinta ta rufe da ki. Wurin Aishatu ya kai su wacce tun da ta tashi take kuka. Tana ganin su ta faɗa jikin Yaya Kubura tana kuka. Gaba ɗayansu ta ba su tausayi. Yaya Zainab ta ce, to 'yan uwa lokacin zumunci ya yi. Ya kamata duk mu haɗu mu gyara wa Aishatu ɗaki ba tare da sanin Umma ko su Mama ba. Ita ma Fadilan ka bar ni da ita, zan ba ta last warning. Ta koma ga Aishatu, ki yi haƙuri ƙanwata don Allah kada ki ɗaga maganar nan. Kai kuma na yarda ka hukunta ta duk yadda kake so, amma ban da saki don Allah. Da Fadila ta ƙi buɗe ƙofa daga waje ta yi mata faɗa da nasiha. Huzaifa duk haushi ya ishe shi, har wani lallaɓa ta ake, ai ba ta ga komai ba a gashin kumar da zai mata. Aishatu kuwa ta rasa bakin yi musu godiya. Yaya Shukuriya ta ce, ai yi wa kai ne. Ranar har dare Aishatu ba ta ga fara'ar Huzaifa ba, gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan gyaran ɗakinta. Samarin unguwar ya samu su biyu suka share ɗakin aka fitar da duk abin da ba zai moru ba. Ganin shi ma ya zage ana aikin da shi Aishatu ta gaji da zaman ɗakin ta shigo wurinsu har da ɗan murmushinta. Da me zan taya ku ko in kawo muku ruwan sanyi? Hannu kawai ya nuna mata alamar ta tafi. Haushinsa ya ƙara kama ta. Wai meye laifinta ne da zai tsiri sha mata kunu? Ɗaki ta koma ta kunna TV tana kallo, sai ga shi ya shigo. Ɗauke kanta ma ta yi don kada su haɗa ido. Ya dawo gefenta zai zauna ta matsa tare da kawar da kai ɗayan gefen. Sai ya koma gaban TV ya tsaya. Ita kuwa ta rintsa ido a dole ba za ta kalle shi ba. Ya yi murmushi ya shiga toilet ya yi wanka. Kafin ya fito ta tashi ta tafi ɗakinta. Kayan da ya ɗebo ta duba babu undies a ciki, shi ne ta tafi nema. Yana ganin bai ganta ba ya fita daga shi sai dogon wando. Ba zai wuce ta koma ɗakinta ba. Sai ta je wani abin ya yi mata ciwo kawai sai ya bi bayanta. A durƙushe ya ganta tana kuka sosai. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa inda take. Ji ta ya rungume ta ta baya. Duk yadda ta so ta ƙwace ta kasa. Shi ma kansa haushinsa take ji. Allah kaɗai ya san da yadda Baba ya siya mata wannan kayan. Huzaifa ya juyo da ita lokacin ta daina fizge-fizgen, don ta san ya fi ƙarfinta ko motsi ya hana ta yi. Sake rungume ta yi yana shafa mata baya. A hankali ta ji yana cewa, Aish ki ƙara haƙuri, tun haɗuwarmu da ke kike fuskantar matsaloli, amma dai insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Wannan karon Fadila ta wuce gona da iri, amma na miki alƙawarin ba zan bar ta haka ba. Aishatu ta ɗago kanta a hankali suka haɗa ido. Wani irin abu da ba za ta iya fasaltawa ba ta ji a wannan lokacin. Ga dukkan alamu Huzaifa ma ya ji, don wani irin murmushi ya sakar mata da ya ƙara narkar mata da zuciya. Hannunta ya riƙe suka koma ɗakinsa. Aishatu ta ce, "Dakta." Hararar ta yi, wai sai kin ga Fadila za ki kira ni baby, ni na yi fushi. Ya ba ta dariya ta ce, to yi haƙuri baby, amma seriously magana za mu yi. Ban ga dalilinka na cewa Fadila ba ta da girki ba har sai an gama gyaran ɗakina. Zai yi magana ta yi saurin ci gaba, wallahi hakan ɗaukar haƙƙi ne. Abin da ya faru zargi ne muke tunda ido bai gani ba. Huzaifa ya ce, Aish ya wuce zargi fa. Ke kin san babu wanda zai miki haka sai ita. Aisha ta ce, ni dai ka je ka faɗa mata za ta karɓi girki ni ba zan yi ba. Huzaifa ya ce, Aish har za ki fara musu da ni? Ta zauna bakin gado, ba haka ba ne, lahirarmu nake dubawa. Mai za mu ce idan Allah ya tambaye mu hujjarmu ta hukunta bisa zargi? Na san kana mata uzuri, amma please ka ƙara. Haka ta yi ta ba shi baki ko kaɗan bai so ba, amma ya san gaskiya take faɗa masa. Rai a ɓace ya je ya sanar da Fadila ta shirya karɓar girki da daddare. Shawarar Wasila ta karɓa ta ba shi haƙuri sosai tana kuka. Ya dai ji amma bai sakar mata fuska ba. Kafin ya fita ya dawo ta gyara ɗakinta da falo, yau har da wankin toilet. Sai da ya yi wa Aishatu sai da safe ya fita. Abin haushi hawaye ta ji ya sauko mata. Meye na kuka Aish ta tambayi kanta. It is not like kuna soyayya da angon naki. Sauran abincin da Yaya Kubra ta aiko mata ta ci, shi kuwa Huzaifa yana ta cika da batsewa ya shiga falon Fadila. Ba yabo ba fallasa ta gyara ɗakin, rigar jikinta kuwa iyakarta cinya. Ta yi kyau sosai don ta iya kwalliya. Indomi ta dafa masa ya kalli abincin a wulaƙance amma dole ya ci don yunwa yake ji. A hankali Fadila ta rinƙa jan hankalinsa har ya sakar mata jiki. To masu saurare, Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.